Tun da aka waye makarantar dare da rana shekara ya bi 15, kullum ka zo abin da yau ake yi miki a gobe. Duk mutumin da ya tada bala'i a duniya sai mun yi addu'a Allah ya ɗauke musulmai, Allah ya taimake su, arna Allah ya karya su. Muna kiyin addini, duk abin da ya samu ƴan uwanmu musulmi wallahi muna bakin ciki. To wannan shine addini. Amma ka zauna kana munafurci a zuciyarka, kana tsoron ɗan adam, kana tsoron wanda baya tsoron Allah. Inda kai wannan tunanin ka gani, kai ji tsoron in ka ce ai babba ne, ya ce to yana tsoron Allah, ba Allah ne babba ba. To yi baya tsoron Allah, ta me zaka ji tsoron sa? Wanda baya tsoron wanda ya halice ka, ka koma ka ji tsoron sa. Hausa sun ce kunyan maran kunya tsoro ne. Ina ruwanka? Ka dage wannan layi da Allah ya daura ka, lokaci kaɗan ne kaman ba a yi ba. Duk wanda ka ga a gaban annaba sun zama wani, ba da tsoro suka zama ba. Allah ya faɗa ya ce minal mu'minina rijal.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Minal mu'minina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi minhum man qara nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Duk wanda ka gani agun ba matsoraci. Ka duba labarin sai da na Abubakar ne, ka ga yadda Allah ya yi shi ne. Lokacin da aka yi rida duk duniya malam ya aika nan a sojojinsa ne suka kai Banu Yamama. Ba kowa ba ne yayi sai yaki da Banu Yamama ba a yi. Amma sai da Abubakar ya ja Khalid bin Walid aka ja ka buga, sai da aka kai sojojin Banu Yamama. A nan ne kuma aka yi yaƙin Mutata, mutanen mu 70 ma da ta Qur'ani rana ɗaya suka mutu. Ma da ta ne ma dalilin hada Alqur'ani, amma ba a fasa ba. Sai da na Abubakar aka ce Abubakar ka mai da sojojin Usama su koma gida, kar arnawa su zo su fada Madina. Ya ce wallahi ko za a ja kabar ummina Aisha ana yawo da ita Madina, ya ce wannan sojojin ba za su dawo ba. Ba tsoro, matsoraci bai zama gwani kowa ne ne. Zamanin sai da na Umar yi yayi yaƙi a dalilin sa ya jagoranci aka je aka karya Kisra da Kaisara, ya cire Khalidu ya sa Aba Ubaidu Amir ibn Jarrah. Duk wani Bayahudi da yake Madina, Umar ya ce ku bar Madina. A lokacin ba kore su ba, zamanin Abubakar ba kore, ya ce ban yadda ba, ku bar Madina. Yahudawan Khaibar ya ce ku bar garin nan, ba gurin zaman ku ba ne, duk ba Yahudi ba na son ganin sa. Dama ba sa son Umaru, ya ce Umaru ne ya kore su. A gidanka ba kana zaune, Umar ya ce kurin ka bar garin ka, wallahi za ka yi ka. Sai da suka ce ba yadda ba, ya ce a kun yi alƙawari da Annabi kurin ku bar garin nan. Annabi ya ce lokaci za mu kore ku, mun kore ku, lokaci yayi, muna da ƙarfi, muna da ƙarfi. Ba Yahudi kafiri ya ce kurin ba Yahudi ya rance na kare, wallahi ba Yahudi sai da zama ba shi da gurin zama. Sai da na Umar ya kori Yahudawan Madina, ya kori Yahudawan Kaibara, ya kai su Siriya. Daga nan ya ce Annabi ya ce da mu ikrijul yahudu min jaziratul arab. A tsibirin Larabawa Annabi ya ce kar mu bar ba Yahudi da tsoro zai yoyu. Sai da na Usmanu a zamanin zahima haka aka yi. Sai da na Ali bin Abi Talib, ka duba irin yadda ya wawala da yadda ya jajirce tsaya duk yaƙin da za a je a yi daga, sai da na Ali sai ya tsaya an buga yaki, a daga tuta, ga tuta ga takobi ba, ba wai haka yake yaƙin ba, tuta hannun hagu ya riƙe tuta, na dama yana saran mutane. In ana yaƙi ba a so tutan ya faɗi, kuma bayan wannan kuma za a kai ya kafiri, kuma kana kare kanka. Amma yana riƙe da tuta, sai da na Ali idan ya riƙe sai ya ga kafirai sun ƙare. Babu tuta an sa ta nan, a nan akwai wani abu da suke sawa na takalmi su tare nan saboda nauyi, sai a buga yi ya biyo sama nan an yi haka haka za ka riƙe tutan yana tafa haka, kuma nan takobin ana sara, in mutum ya zo ta bayan ka za a yi tutan dai yana laye laye, duk bala'i a fagen daga za ga an rubuta laye laye laye. To mu je.
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
Ya bayyana tsakaninmu wa bainakum al'adawa, sai ce da mu da ku daga nan mun kulla adawa wala bagara'u da gaba abadan har abada, hatta tuminu billahi, in dai mun daina gaba da kafiri sai ya musulunta. Haka sahabbai suka ce wallahi mu da ku gaba hatta yin kiyama, amma kun ga gaban babu to sai kun bar wannan addinin kun ba Allah, kuna bauta gunki, mu yarda da ku, suka ce wallahi babu, sai dai kun bar bautan gunkin kun dawo kuna la ilaha illallah, mu ko muna cewa.
Illa qawli Ibrahim, sai dai faɗan annabi Ibrahim, la astaghfiranna laka, da ya ce baba zan nema ma, li abi, ga baban sai ya ce zan nema ma gafara. Wannan babu laifi, ka iya nema musu gafara. Wa ma amliku laka min Allah min shay, amma gun Allah ban mallaka ma komai ba.
ربنا عليك توكلنا.
Rabbana, ya ubangiji, alaika, gare ka ne tawakkalna, Allah muka dogara.
وإليك أنبنا.
Gare ka muka juya.
وإليك المصير.
Zuwa gare ka Allah majuya take ranar gobe kiyama.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا.
Rabbana, ya ubangiji, la taj'alna fitnatan, Allah kada ka sanya mu abin jarraba, lillazina kafaru, ga wanda suka kafirce, la tazaru alaina, Allah kar ka ba kafiri nasara akan mu, fa yazannu annahum Allah, dan kafirin sai tsammaci koyi ne akan gaskiya, fataftanu san su fitanci na aita zaba uquluhum bina, kar hankalin su ya tafi a gare mu. Wa gafir lana.
واغفر لنا ربنا.
Gafir lana, Allah kai mana gafara, rabbana, ya mahalicin mu.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Innaka antal aziz, Allah kai ne mabuwayin sarki, alhakimu, gwani, fi mulkika, a mulkinka, wasu nika da ayyukanka baki ɗaya.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Kana lakum ya ummatu Muhammadun. Ya ku al'umman annabi Muhammadu, Allah ya ce fikum iswatun hasana, jama'a mu ma mu yi kyakkyawan koyi mana, liman kana, ga wanda ya kasance, yarjullah, wanda yake tsoron Allah, wal yawmil akhir, da ranar gobe kiyama, ayyuka buhu ma yake jin tsoron sa, au ya zannu sababu, ko yana tsammanin lada, wal iqaba, da hukuba. Wa man yatawalla.
ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Wa man yatawalla an yawalal kufaru, kaga duk wanda ya jibanci kafirai, to bayyana la sana ubangiji huwal ganiyu, Allah mawadaci ne an kalki ga halittar sa, hamidan, Allah sarki ne abin godiya, ai li ahli dati, ga wanda suka nuna masa da'a.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة.
Asallahu, ya yanzanta Allahu Allah, an yaj'ala bainakum, zai sanya tsakaninku, wa bainal ladina adaitum, da wanda kuke adawa, minhum, daga cikin kafiran Makka, ai datullahi ta'ala, mawaddatan, Allah zai sanya soyayya, bi an yahdihim, zai hirye da su, lil imani, gaban gaskiya, fa yasbiru lakum al awliya, wa daga baya fa yasiru lakum al awliya, za su zama masoyanku kamar su Abu Sufyana.
والله قدير.
Qadirun ala zalika, Allah mai iko ne akan haka nan.
والله غفور رحيم.
Gahurun, Allah mai yawan gafara ne, ai lima salafa lakum, ga abin da ya gabata, rahimun bihim, mai jin kanku ne.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
La yanhaakum Allahu, Allah bai hana ku ba, ana allazina, ga wayanda, lam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba na kafirai, fi dini, a lamarin addini ba sa yaƙantan ku, wa lam yukhrijukum, wannan kafiran su ba su fidda ko min diyarkum, daga gidajen to an tabar, babu laifi wannan ku nuna musu nagarta min addini, wa tuqsidu, ku dinga musu adalci, ai na qaru ilaihim, ai yayin da suka warware gare ku, bil qisd, da adalci, bil adali, wa hadha qabla amru, wannan kafin a umarta ne da aka masu da yaƙi. Inna Allah
إن الله يحب المقسطين.
Inna Allah, sana ubangiji, yuhibbu, Allah yana kyakkyawan sakayya, almuqsidina, ga wanda suke adali na adali, masu adalci baki ɗaya.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم.
To inna ma yanhaakum Allah, wanda Allah ya hana ku, allazina, su ne wa'anda, yuqatalukum, suka yaƙe ku, fi dini, a lamarin addini, wa akhrijukum, suka fidda ku, min diyarikum, daga gidaddajinku, wa zahiru, suka yi taimakekeniya, ala ikrajikum, akan a fidda ku a garin Makka, an tuwallu, to wannan ne Allah baya so ku nuna musu soyayya, ku nuna musu jibinta. Tattagizo, kada ku riƙe su auliya, iyayen gida. Wa man yatawalla
ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Man yatawallahu, duk wanda ya nuna jibinta ga wayannan, fa ulaika, irin wayannan, kuma zalu suna jumlan asararrun bayi, sun zalunci kawunan su.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, idza ja'akum almu'minati, in dai mu'mina ta zo muku, bi alsinatihinna, da haryanta, muhajiratin, tace ita ma muhajira ce, ta kaura, min al-kufar, da kafirai, ba da sulhu, bayan sulhu, ma huma, tare da fil Hudaybiya, ala anna man jaa minhum ila almu'minina, da suka ce duk wanda ya zo daga mu'minai yuradu, za a mayar, famta hinu wannan, to ku jarrabe ta, ai ku jarrabe ta, ai bil halabi, ku rantsar da ita, annahu na cewa ita Ma karajina ba abin da ya fita illa ragabata sai dai kwaɗayi fil islami a musulunci. Labuguran abadan fushi li azwajihin ga mazajen su ba al-kufar na kafirai. Wala ishkan ba bege ba ne li rijalin ga mazaje min al-muslimin na musulmi. Kaza kana sallallahu alaihi wasallam ya halifuhunna, haka annabi yake rantsar da su.
Allahu a'lamu bi imanihim.
Allahu alam, Allah shine masani bi ibadihim gaban gaskiyar su. Na'am.
Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar.
In alimtumuhunna, idan dai kun san cewa zanantumuhunna kuna tsammani bil halbi da rantsuwan da kuka yi musu, mu'minatin mu'mina ce, to bala tarji'uhunna, kada ku bar sa a mai da ita, turadduhunna a mai sheta ila al-kufari zuwa ga kafirai. Lahunna
La hunna illu lahum wa la hum yahilluna lahum.
Lahunna cewa ita hillu lahum bata zama halal ga wayannan kafira ba, wala hum barantana su mazajen nasu na kafirai ya hilluna lahunna, ita wannan mata bata zama halal a gare su ba, ba su halitta ga wayannan mataye ba.
Wa atuhum ma anfaqu.
Atu adul kufara azwajihinna, ku bawa kafiran da suka ba azwajihinna matayun ma an fagu abin da za ku cir alaihinna min al-muhuri na sadaki, ku ɗauka ku bayar.
Wala junaha alaykum an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujurahun.
Idan kun ɗauka kun mayar musu da sadakin su, ku dauna ku bayar. Wala juna babu laifi alaikum a gare ku an tanki hunna ku aure su bi sharɗi da sharadin sa idza ataytumuhunna yayin da kuka ba su ujurahunna sadakin su.
Wala tumsiku bi ismil kawafir.
Ku riƙe su da wannan ragaman na kafirci, ka san kafirin ya ba da kuɗin sadakin sa kuma ta gudo ta zo, to kar ka riƙe ta da wannan ragaman. Ay zawjatukum al kadai islamikum, kuna saboda yankewar musulunci la bi sharadin lahiqati bil mushrikin ay murtadina wanda ta yarda le kadai irtida saboda yankewar ridansa ai ne ka kun bi sharɗihi da sharɗinsa. Was'alu
Was'alu ma anfaqtum wal yasalu ma anfaqu.
Was'alu ku tambaye da idlibu ma an faqatu abin da za ku ciyar alaihin na gare su min al-muhur, ku tambaya sadaki nawa za ku ba su. Fi suratul irtidadi a sura na ridda bi man tazawwaja wannan wanda za ku aure su min al-kufari. Wal yasalu ku tambaya ma an faqu me za ku ciyar musu ala muhajirat ga wanda ta kaura ta zo, kamata kaddama annahum yutuna wani abin da suka bayar.
Zalikum hukmullahi yahkum bainakum.
Zalikum wancanan wannan, amma ga ya kawo mana suratu wa sura sai ya ce a nan ƙasa yadda lamarin yake ba mu labari, yake cewa muslimati asalatin akwai musulmi ta asali ta azwajil muslimina ƙarƙashin mazajen musulmai, fa waqa'at minhunna riddatu sai ridda ya faru wata kana daga babil mushrikin na mushrikai fi zalika. To in ya zama wannan dole sai an mai da wannan kuɗin da aka bayar. To mu je gaba kaɗan can sama.
Zalikum hukmullahi yahkum bainakum.
Zalikum wancan wannan bayani hukumar lahi, wannan hukuncin Allah ne ya hukum bainakum wanda Allah ya hukunci tsakankaninku da ku da su.
Wallahu alimun hakim.
Allah sana ubangiji alimin Allah masani ne, hakimin Allah gwani ne cikin abin da yake faruwa ga bayi.
Wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari faqamtum fatu alladhina dhahabat azwajuhum misla ma anfaqu.
Wa in fatakum shay'un idan wani abu ya kubuce muku min azwajikum daga matekunku sai daga bata sadaki gurin ta gudu ta koma maka. A yayi dabara ta zo dama ba wai ta ce ni mahajira ce na kaura na zo ku aure ni, da aka bata sadaki kurin sai da kawai aka ja ta koma maka ai. To in ya zama haka waye da fa aksara min nuna ko mabiya aw shay min al muhuri bi zahabi dan suka tafi da ita ila al kufari zuwa ga kafirai suka gudu suka koma ai murtadatin ta rida. To in kun kama ta ya za a yi mata?
Fatu allazina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu.
Aqabtum ko aqabtum.
Faqabtum fatu allazina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu.
In kun kama da ba aqabtum kuma ta huko ba ai gazautun in kun yaƙe ta wa ganin kun ci ganiman ta fatu ku baiwa allazina zahabat azwajun wannan wanda suka tafi da kuɗaɗen nasu mina ganimati na ganima mislama an faku misalin yadda suka ciyar lihuwati alaihim na kuma cewa gare su min jihadil kufara ta ɓangaren kafirai. Eh, in kun kama ta ta zama ganima, a zo ita wannan matar ta zama ganima ga wanda aka tafi da kuɗin sa ko tunda kaga ai masa asara. To wata kullaha
Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun.
Wata kullaha kai ku ji tsoron Allah allazi sarkin da antum biyu kuɗin a gare shi ne mu'minuna kuke ba da gaskiya. Wa qad fa'alal mu'minuna mu'mine sun aikata ma amaru bihi min al-ita'i lil kubri sun baiwa kafirai wal mu'minuna da mu'mine Sun mai da ba, amma daga baya fa an ɗauke wannan hukuncin.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, idza ja'aka almu'minatu, duk lokacin da mu'mina ta zo gurin ka, yubayi ina ka ta zo da niyyar mubayi'a, ala an la tushrika billahi, ba za ta tara Allah da wani ba, wala yasriqa.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن.
Wala yaznina, tace ba za ta yi zina ba. Wala yaqtulna auladahunna, tace ba za ta kai ƴaƴanta ba, kama kana yaf'al bil jahiliya min wa'dil banati, na kai na famil iyali, ana kai yara da ba hunna a yawon ana kai su da rai kawbal are, saboda tsoron kunya, wal faqar da talauci. Kace ba za ta yi wannan ba. Wala yati na bi buhtanin, ba za ta zo da kiran ƙarya ba, yabtarina, wanda za ta kago min bayna aidihinna, nan gaba gare ta, wa arjulihinna, da kababanta, hannayenta da kababanta, ayyuladu ta haife malkudan, wanda ake jefarwa, bi nisbati ila zawji, ana dangana ga miji, huwa saba, ana sabata bi sifatil waladi ala haqiqi na da. Fa innal ummu, ita uwa, idza waratahu, in ta jefar, sakada bayna yadiha warja, sai ta jefar da yara tsakanin hannunta da kafanta. Wala ya sinaka, ba za su saba maka, fi fi'ili ma'rufin, cikin aikata kyakkyawan hali, huwa ma wafaqa datu lahi, wanda zai dace da wato yi wa Allah biyayya, ka tarke nihaya, ka bar barin ihu, wa tamziqu siyabi, da tsaga riga, wa jazza shuri, da datse gayi, wa shaqul jubi, da tsaga aljihu, wa kamjil waje, da tsaga fuska. Fa bayi hunna, kai mu bayi da su. Fa ala zalika sallallahu alaihi wasallam bil qawli, da faɗi, wa lam yusafi wahidin min wannan, annabi bai taba hada hannu da kowace mace ɗaya ba. Duk mutum da wannan zamanin kaga wani ya zo gurin sa yana hada hannu da mace, kai mazinaci ne, mazinaci ne. Sai dai matar ka ce ta aure, amma ba matar ka ba, kul ku kiyaye kanku. Na muku kahedi ne a wannan gurin, nan gaba kaɗan za ga ana haka. Ko ka ji mata sun zo karɓan ɗariƙa gurin mutum, ka ji malamin yana haɗa hannu da su, in ba sa ba za ga an faɗa haka. Ka ji ɗaya? To in ba wannan ba kuma, ko ka ji wani malamin ya yi taro wani gurin, an zo taro, in za a baje za su gaisa da matan, ƙarshen da sai ya haɗa hannu da su. To annabi bai taɓa haɗa hannu da wata mace ba tun da ake yana mubaya da su ne da baki, ba sabiya da namiji ake, ba da mace ba.
واستغفر لهن الله.
Gafir lahunna Allah, kuma ka nema masu gafara gurin Allah.
إن الله غفور رحيم.
Allah sana ubangiji gafur mai yawan gafara ne, rahimin Allah mai yawan jin kai ne.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayar da ku ba da gaskiya, la tatawallaw, ku daina jibinta, qauman gariban la, duk mutanen da Allah ya fihi da su ne Yahudawa, kar ya isu ne lakir yi ba Yahude fa ya fi dare da lahira ba, ba ya fi dare da aljanna ba Yahude, min sawabiha, na ladan, ma iqanihim biha li inadihim annabi, dan ya san cewa yayi wa annabi tsauran kai, ma ilimin bisiri, kuma ya san annabi mai gaskiya ne. To ba Yahude ya fi dare da lahira, kamar isal kufaru, kamar yadda kafirai suka fi dare, min ashabul quburi, ma abota kabarbura, almaqaburina min khairil akhirah, duk kafirin da yake kabar ya fidda rai da alkhairin lahira. To haka ba yahudi ya fidda rai da alkhairin lahira. Eh ta'arada alaihim, yayin da aka bujuro da wannan kafirin da yake kabari, maqaidihim, gurin zaman su, min aljannati, a gidan aljanna, law kanu amanu, da sun ba da gaskiya, wa ma yasiruna ilai, da abin da zai kasance zuwa gare su, minan nar, na wuta. To nan za mu tsaya ko? To jama'a, yi wa annabi salati 10. Malam ka tattara wani ka ba man sani ka tsana. Karanci fatiha kafa uku uku, godiya ga Ubangiji. Li'ilafi kafa uku, godiya ga Ubangiji. Fatiha da salatul fatihi. Aiki min kal fatiha kal fatiha. ربنا تقبل منا.